Yanda muka yi da shi. A lallai aikin ki ya min kyau.
Alhamdulillah.
Godiya nake uwa ɗaki na.
In Allah ya yarda sai kin mallake shi a hannunki. Duk duniya sai ya ga baki da kama wadda ike so a duniya kamar ki. Kuma sai kin mallake shi a hannunki. Har inda ina raye a duniya ba mutuwa ne ba.
Yawwa, haka nake so. Yanzu kawai so nake a fara aiki, in ya so waccan ɗin bakin ciki ya kashe ta.
Sosai ma, sosai ma. Yau yau ɗin nan zan fara aiki. Yau yau ɗin nan. In na fara aikin nan sai kin mallake shi a hannunki. Sai kuma kin shiga gidansa, sai kuma yadda kika yi da shi, sai dai bakin ciki ya kashe ta.
Kenan. Kowa sai ya yi ta kansa ba?
Kowa ta kan shi ya fishe shi. Ni dai na san ba zan taɓa tozarta ba yanda nake yar babban mutum a cikin garin nan. Har akimi, babban akimi, ba abin da zai sa ni.
To waye wanda ba 'yar babban mutum ba?
Ke kar ki zage ni.
Waye 'yar talaka?
Kada ki zage ni.
Ke da an tashi sai ki tashi kina wani cika baki ke 'yar babban mutum, ke 'yar waye?
A to ai ba ƙarya ba ce.
To waye 'yar talaka gaya mun?
A'a ba ƙarya ba ce. A'a ni dai kowa ya san ni 'yar shamakin gari ce ko?
Waye 'yar talaka? Waye 'yar talaka a garin nan?
Ba ƙarya ba ce.
Kin san duk garin nan, duk karkaran nan ba wanda ya kai ubana kuɗi.
La, kuɗin dawan, kuɗi ne. Kuɗin dawa.
Shi kuwa kuɗin maula ba?
Mu ba fenshan muke karɓa. Gwamnati ce take biyan ubana. Kar ki zage ni.
To ran da ya ritaya kuma fa, aka sauke shi daga kan matsayin da yake takama da shi.
Ritaya.
Kuɗi ba abin da ba zai sai maka ba, kuɗi zai sai maka sarauta, zai sai maka mulki, zai sai maka mutunci, zai sai maka duk abin da kake so a duniyan nan.
Baran faɗa miki. Ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki.
Kuɗi ba abin da bai sawa.
Abin da yake ɓata miki rai dai na ce kowa ya yi ta kanshi. To ni kuma daga yanzu zuwa gobe zuwa jibi zuwa gata ta kaina na.
Hakika kun yi ƙoƙari. Na ga aiki. Abba. Yayi. Yayi wallahi kun yi ƙoƙari saboda haka duk Allah duk Annabi a fito gobe, a fito da wuri. Eh, a fito da wuri saboda a samu a tashi da wuri. Eh, sannan ku.
Ai takin nema Alhaji.
Takin nema Alhaji gaba ɗaya dan ya yanke nema.
Yo taki fa ai taki Allah dubu yanzu in ba ma wajen ba ina kake samun taki?
Ai sai an riƙa yi ana kawo takin saboda wajen matsalar ma gaskiya alhamdulillah.
Ba komai za a kawo mu. Na'am?
Wannan gaskiya ne.
Wurin gyaɗan ma gaba ɗaya
Wannan gaskiya ne wallahi. Salamu alaikum.
Rashin taki ne, idan aka kawo takin gaskiya abubuwan za su haɓaka sosai.
Haka ne.
Na'am, na'am. To za a kiyaye, za a kiyaye.
Sha Allah.
Eh. Da Allah goban a fito da wuri.
Allah ya
Eh, madalla. Sarkin gida?
Allah ina wuni.
Lafiya?
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Ya aiki ya jama'a.
Alhamdulillah.
Da gida zan je samun ka, to kuma sai Allah ya sa na ganka nan. Ai na taho ne da niyyar in kawo maka saƙonka na bikin mai gari. Da za a sha budiri a abin da aka ga dama.
Wai har yanzu shi yana kan maganar bikin nan ne?
A, to kuma masu kuɗi kuke abin da kuka ga dama balle shi mai sarauta? Kaga na farko Honorable Nasir Ali Ahmad iya gurin taron nan. Sammanin Fatihu iya wajen taron nan. Muhammadu Dangote, haka ne sunan ko? Muhammadu Dangote iya gurin nan. To abin da nake so alhajin Allah ka sani kuma kai ne na ukun su.
To ai ba za su zo ba. Ba ma su ba, ni ma ba zan zo ba. Wai me isa ne wai duk zancen da aka yi da mai gari ne? Wai idan mutum ya tashi sai kun gaya masa na ƙarya. Ai na gaya masa in dai yana son a zauna lafiya ya kiyaye wannan biki. Domin muddin aka yi wannan biki ba za su zauna da amaryar da na gidansa, wallahi an dinga kacaniya kenan a gida. Ni mun yi wannan zancen da shi.
To ai hakimi ya turo takarda ya ce a ba mata.
Hakimo mato kaga hakimi. Ni kake ba gaggawa zancen hakimi?
Bikin mai gari ne, bikin mai gari ne, bikin mai gari ne. Wannan bikin mai gari ne, na ce da ku bikin mai gari ne.
Baba. Baba. Sannu baba. Ina yini?
Za ki raka ta ne to maza ki dawo don Allah kake daɗe.
A Abba zan je, za mu je.
Za mu je wurin bikin mai gari ne.
Bikin me?
Bikin mai gari Abba.
Bikin mai gari.
Bikin mai gari?
Yanzu za mu je mu dawo ba daɗewa za mu yi ba.
Ku yanzu wannan bikin za ku tafi?
Da yake amaryan ƙawanmu ne baba ka sani ba za mu daɗe ba za mu dawo kuma in ba mu je ba ba za ta ji daɗi.
To idan ƙawan ku ce fa? A je a ƙare da ɗaukar magana?
Ba za a yi ba insha Allah.
In Allah ya yarda
Lafiya za a yi.
Wallahi kar ku sake in ji wani abin ya faru. Kar ku sake in ji an yi wata hayaniya a wurin ke kin ji na gaya miki ta bawa. Kar ku sake duk irin tsokan da za a yi don kuɗin Allah ku kiyaye. Ku kiyaye. Amma za a dawo.
Sai abin da sai ya maka bayani. Eh. In mun har sai ga mu. Ba komai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Har kamata in shigo gida in yi sallama an samu. Ye?
Ihu! Sai mun yi ihu kenan. Me kake tunani? Kana tunanin ka shigo cikin gidan nan ka ga farin ciki a fuskar mu ko me?
Kuna mata na ban ga farin ciki me amfanin ku?
Bakin ciki za ka gani. Saboda duk wani namiji da shi bai da ƙwaƙwalwa bai da tunanin idan zai yi aure ya sanarwa da matan shi ai ya gamu da bakin ciki kuwa.
Yaya, ke kika biye mai ma har da kika gaya mai. Yanda ya mai da mu hoto, mu ma haka muka za mu mai da shi bangon yamma.
Allah ki kan uwa da ni amada. Sai kika
Ai idan ma kin mai da shi bangon yamma kin mutunta shi. Ai mu mai da shi mushen jaki. A haka ma mun rangwanta maka.
Ni ne mushen jakin?
Kwarai kuwa.
Ai ba bambanci.
Mai farin keken nan mai taya daban-daban shine.
Ko kuma mai jan rawani ba?
Eh.
Na san shi.
Ko kuma mai kin san mai jan rawani ba?
Na san shi.
To shi fa.
Abin da ku ya kai rashin mutunci ya kai na ya kai ta to wurin da muku. Duk dutsen sama da ƙasa ta haɗe wannan aure da na ɗauko ba mutumin da ya hana shi.
Moko idan ka isa ka kawo mana mace cikin gidan nan za ka ga bala'i da masifa.
Yawwa yaya. Yawwa yaya.
To ai tsaya ka ke in kika yi min wannan in kika yi min wannan Baki ga hali ba.
Eh.
Ina ganin kimar babanki.
Ka daina gani.
Duk da cewar yanzu na san mun sa hannun juna.
Eh.
Domin ya hana abin farin ciki.
Ka daina gani duk mutumin da bai yi abin alheri ba a nuna mishi bai yi abin alheri ba. Kai ma yanzu ai ka hau sawun baban nawa. Yanzu kai ma za ka fara kwaɓa abin rashin mutunci.
To idan na ce zan karo aure ku ce huɗu haramun ne ko me?
Ba haramun ba ne, amma me yasa ba za ka sanar mana ba?
Sai na sanar muku.
Hanyar da za ka biyo ta kwana-kwana rashin fito rashin na munafunci na ka tafi mana straight kai magana.
Munafunci baban kin malami ne kuma munafunci yanzu zai fara. Kiri-kiri an kawo abu za a yi abin arziki shi ne ija jagoranci wai ba za a yi ba.
Kai ma
Munafunci ba shi ba.
Munafuncin yayi kuma ai kai ma malamin ne, kai ma munafikin ne yake.
Sai ku dinga fakewa da addini kuna ci da addini.
Suna cutan mutane. Mu ga mun gani nan bari.
Nan gani nan bari.
Ai kuma ne.
Dole ya hana titi.
Ke bari ke kina asma ne, ni ne ƙoƙari na warkar da ke. Ki hankali.
Ka je ka kawo.
Sai an faɗa
Ka je.
Bari.